من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Bayan haka, game da salatul fatihi, bayan gama wazifa an jima ta karantawa ga waɗanda su ne suka kafa sukan salatul fatihi da Malam Abubakar Mahamudu Gumi, za mu ji abin da yake cewa a game da salatul fatihi. Wannan ba abu ne ɓoyayye ba, duk kafofin yaɗa labarai na sada zumunta suna yaɗa wannan. Bayani aka yi masa, aka ce shi ana so ya faɗi, wato ya karanta salatin annabi, wato salatin fati, don saboda a tabbatar da yadda take. To shine sai ya ce ba za a ce salatin fati ba, ai kowane salati na annabi ne. Ga yadda salatin shi ne ya karanta salatin fati: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa miqdarihi al-azim. Yace wannan shine wannan salati na ake ta salatin fati, ba shi da laifi, saboda wannan sunaye ne na annabi sallallahu alaihi wasallam. To ba wai dan saboda cewa shine ya faɗi wannan shine kuma muka ƙara tabbatarwa da matsayin salatin fatihi cewa salatin annabi ba ne, cewa salatin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. A'a, wanda ya kasance ko da yaushe yin gaskiya, ka ji yabo daga wajen makiyinka, faɗar gaskiya daga wanda kake tsammanin cewar ba zai faɗa ba, shine abin da yake da muhimmanci kawai. Amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar irin yadda a Ibn Hajar al-Asqalani da kuma shi Yusuf al-Nabhani ya kato a cikin ya mai da littafin ya zama Anwarul Muhammadiyya, ya rawaito a hadisi na Isra'i da Mi'raji, lokacin da annabawa suke gabatar da kansu bayan an haɗu a Baitul Muqaddas, an yi sallah da annabawa da mala'iku, sai kuma ya zama annabawa suna introducing ɗin kansu. Annabi Adam ya gabatar da kansa, Annabi Ibrahim ya faɗi irin matsayinsa, Annabi Musa ya faɗi matsayinsa, Annabi Isa ya faɗi, kowanne annabi ya faɗi irin matsayinsa. Sannan da shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallama, shi kuma da ya tashi yana yin bayanin matsayinsa, a ƙarshe yake cewa shine al-fatihu al-khatim. Shine sai annabi Adam ya ce to kun ji, da wannan ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fifice ku. Kenan annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya faɗi sunansa al-fatih, sunansa al-khatim. Kuma sannan a cikin Alqur'ani ya zo ƙarra a cikin suratul Ahzab, Allah ta'ala ya kira shi khataman nabiyyin al-khatim. Kuma sannan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayoyi dama yana kiran kansa cewa khairul fatihin, ko annabawa suna cewa anta khairul fatihin, fa fataha baini wa bainahum fataha wa najjini. Waye zai fatahin ne? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Yaya sunan mai buɗi mai fatahi? Shine al-fatih. Cewa har yanzu al-fatih sunan Allah ne kamar yadda yake a cikin Qur'ani, kuma har yanzu suna ne na manzo sallallahu alaihi wasallama kamar yadda al-khatim waye. Kuma har yanzu salatul fati ba wai salati ne na Shehu Ahmad Tijjani ko na Shehu Ibrahim, salati ne wanda Sayyidina Ali a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da bayan manzo sallallahu alaihi wasallama, idan an tambaye shi koyar da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wai salati yake koyawa Ibrahimi ba, wannan dai salatin salatul fati yake karantarwa. Kuma irin yadda ya zo a littafin nan muhimmi wanda Saudiya take raba shi kyauta, tafsiri na tafsir Ibn Kasir, tafsiri na Ibn Kasir a cikin suratul Ahzabi, sanda yake fassara inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, to a wannan gurin ne ya kawo hadisai guda biyu waɗanda aka rawaito daga Sayyidina Ali alaihi salam ko karramala wajahu ko radiyallahu anhu, duk ana faɗa a gare shi saboda matsayin da ya taro da kuma kusanci da yake da manzo sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan shine salatin da Sayyidina Ali yake karantarwa idan aka tambaye shi. Kenan za mu gane cewa har yanzu ba wai salati ne na Sheikh Ahmad Tijjani ko salati ne na 'yan Tijjaniya kawai ba, a'a, shi kansa Sheikh Ahmad Tijjani haka nan ya samu salati daga cikin salatoci na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓa, kuma har yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi a kai. Amma asalin salatin wanda Allah subhanahu wata'ala ya kimsa wa ilhamar yin wannan salati shine Muhammadu Bakari, kamar irin yadda littattafai na tarihi na malamai suka tabbata. Shi dai da Sheikh Muhammadu Bakari Al-Kabir yana so ne Allah subhanahu wata'ala ya ba shi salati wanda bai bai wa wani irinsa ba, mai falala wanda Allah ta'ala bai bai wa wani irinsa ba. Ya yi ta halwa ya koma ga Allah subhanahu wata'ala shekara da shekaru, shi ne a ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya karɓi addu'arsa, ya karɓi roƙonsa, ya karɓi wannan sadaukarwa da komawa ga Allah da ya subhanahu wata'ala ya sanar da shi wannan salati za su fati. Wannan tun kafin a haifi kakan kakan ma Shehu Ahmad Tijjani ne wannan abin ya faru. Daga baya kuma ɗaya ne cikin salatai kamar yadda aka gani, wannan Shehu Ahmad Tijjani shi ma ya zaɓi wannan salati yake yi saboda falalarsa. Daga baya dangwarar ya daina yi, sai bayan waɗansu shekaru sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo da shi kansa yadda ya faru kuma. Saboda haka za mu gane cewar salatin fati ba salati ne na ɗariƙar Tijjaniya ko salati ne na Shehu Ahmad Tijjani ko salati ne na Shehu Ibrahim ko na wani Shehu daban ba. Salatin Annabi ne kuma yin yadda Shehu Muhammadu Abubakar Muhammadu ya faɗa, amma kawai laƙabi ne kamar yadda kowane salati na Annabi ake man laƙabi. Na Ibrahimiya ba ake cewa Ibrahimiya, ba a ce salatin Annabi, ya ce salatin Ibrahimiya. Akwai salatin Anwar da akwai salatai iri-iri. Salatin Tunjina ai duk ana faɗa, amma salatin Annabi ne, amma ka ce Tunjina. Wannan fati suna ne kamar yadda kowane laƙabi yake da kowane sati yake da laƙabi. Idan an ce salatin Annabi kawai, to zai kasance sai mutum ya duk wanda ya zo masa. Amma idan an ce salati kaza, to an san wanda ake nufi. Ana iya duba littafin na Sa'adu Darai na shi Sheikh Yusuf Annabhani da kuma Falmu Salawatu nasa, za a samu wannan bayanan cikakku da kuma tarihin ita salatin fati din da irin falalarta tun a wancan lokacin kafin a haifi kakan kakan shi. Saboda haka wannan zai nuna mana cewa ana cewa salatul fatihi ne saboda suna ne wani Allah ko suna ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗi sunansa da kuma wato ya faɗi wannan sunan a hadisi na Isra'i da Miraji, kuma ba zai faɗa da ka ba sai idan Allah subhanahu wataala ne ya sanar da shi, ya sanar da shi wa ma yantiqu an hawa in huwa illa wahyun yuha. Saboda haka insha Allah za mu kawo nassin karra wanda shi Malam Abubakar Gumi wato ya faɗa. Wannan na'urar taki ko ya aka tara mata za ta cika sai da cewa taki ce tsayawa take. Wannan shaida ma abin da ke so na faɗa. Saboda haka su irin mutanen da ke soke-soken bayan Allah sukan yi sukan ne ko dai saboda hassada ko saboda jahilci. Me yawa idan suka yi ilimi suka yi bincike sai kuma su gano gaskiyar sai kuma su ware kansu, ko kuma suna yi ne don saboda a san su saboda wata buƙata. Daga sun samu wannan buƙatar, kamar irin yadda shi ne ka'idojin Mutane wanda suke suka na yanzu, mutanen mu na yanzu da suke sukan waɗanda suka fi su ilimi, suka fi su kusanci da Allah, suka fi su komai da komai, in dai maganar addini ake, in dai maganar Allah ake, in dai maganar annabi ake, waɗanda suka fi su komai a game da waɗannan suna suna yi ne don a san su saboda neman abin duniya. Daga sanda suka samu, suna samun mukami cikin sai ga sun dawo su sun ware kansu sun yi shiru, ko kuma idan zaɓe ya doso sai su ce duk a zo a haɗa kai, yanzu shi kan duk musulmi ɗaya, duk wanda ke la ilaha illallah musulmi ne. Ana yin zaɓe, suna cin zaɓe, sai su koma kan bakansu da wannan sukan bayan Allah ɗin. Haka su mutanen mu suke na yanzu, waɗanda suke sukan bayan Allah na hakika, suke sukan musulmi na hakika, suna yi ne zan cimma wani buri. Daga zarar sun samu wannan burin sai su daina. Har yanzu idan wata buƙatar ta dawo ta taso sai su sake komawa ruwa. Idan sun samu kuma sai su daina. To yadda suke yi kenan. To saboda haka wannan Allah ta'ala ya ambaci irin waɗannan cewa wa minan nasu man ya'budu ala haqq, da cikin mutane akwai wanda suke bautawa Allah saboda wata buƙata. Fa ina sabahu khairun idma annu, idan suka samu alkhairi shikenan sai ka ji shiru. Ko ina sabahu fitna, idan kuma bai samu biyan buƙatar in qalaba ala wajhi, sai kuma sake dawowa ya kuma sake tibirewa har yanzu ci gaba da kin bin Allah ne. Wato akwai irin waɗannan mutanen Allah ta'ala ya ambace su a cikin hajji. Abinda ya kamata a nan, idan kai malami ne da gaske, ya kamata jama'a fa idan dunansu da kunnuwansu duk a kan ƙoƙarin abin da zai fito daga bakinka ko abin da za ka aikata don su yi koyi da kamata ya ka ji tsoron Allah, ya kasance abin da za ka faɗa musu haka Allah ya ce, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, haka kuma malamai suka ce. Amma in ya kasance za ka faɗi son zuciyarka, to ka zama daga cikin ulama usu'i irin su Bul'ama ɗan Ba'ura. Atayna ayatina fansalaka minha fa atabu fa kana min gawi. Yana da ilimi duk a zamanin ba mai iliminsa, amma saboda son zuciya ya karkace yake aiki da wannan ilimin nasa, shikenan sai Allah ta'ala sai ya zare wannan imani da ilimi da garin shi, fa ta bawo gawo, sai kasance shedan sun salata minha, wato sai ya fita daga cikin wannan ilimi, sai kuma shedan sai zama malamin shedan ba malamin Allah ba. Sannan kuma ya kasance batattu su ne waɗanda suka bi shi ba kuma salihai ba. Fa masalu ka masalu kalbi in ta min alyana. Allah ta'ala ya kawo kissar wannan malami, shahararren malami wanda ya kauce ta farkin Allah subhanahu wa ta'ala, irin yadda Allah kuma ya komar da shi daga baya saboda ya ki aiki da ilimin nasa. Shehu ɗan Fodiyo ya zo wannan ƙasa ba kafirai ya samu zalla ba, da malamai da komai, amma ulama usu'i ne kawai sun bi son zuciyarsu kuma suna biye wa abin da sarakuna da shugabanni wato suke yi, a maimakon su tsawatar musu, a maimakon su yi musu wa'azi, a maimakon su shiryar da su, sai su riƙa wato tabbatar da su akan wannan zaluncin nasu, suna ƙara ƙawata musu shi. Da haka da haka a wannan lokacin ya kasance wannan ƙasa ya zama ta shiga cikin irin wannan ɓata da irin wannan halaka. Shehu ɗan Fodiyo ya zo ya kakkaɓe irin waɗannan ulama usu'i ɗin, wanda muke fata Allah subhanahu wata'ala kai mana maganin irin waɗannan ulama usu'i waɗanda sun san gaskiya ba san gaskiya ba, amma saboda son zuciyarsu, saboda biyan buƙata na yanzu yanzu na duniya, su ne wato su rufe idansu, su mutsike idansu, wato su dubi waɗanda suka fi su ilimi, suka fi su tsoron Allah, su tsaya kuma a tafau. Kafircinsu ya fi na Namrudu, kafircinsu ya fi na Fir'auna, Kafircin ya fi na Abu Jahal. To Allah subhanahu wataala, Allah kai mana maganin irin waɗannan ma ka maye mana da salihai masu tsoron Allah.
Amin.
Laka ala kulli shay'in qadir.
Amin.
Bin salati 10 goma. سبحنا وأصبح الملك لله، أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا إله إلا وحده لا شريك له، له الملك والحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك خير ما في هذه الليلة وخير ما بعدها، ونعوذ بك من شر هذه الليلة وشر ما بعدها. رب نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر، رب نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا وأحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نبتال من تحتنا.
Amin.
اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد منا وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.